من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 19 ga watan 4, shekara ta 1441 hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan 12, shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na 11 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya, aya ta 83 za mu tashi insha Allah kan rubu'i, faɗin Allah ta'ala: wa Ayyuba izna da rabbahu. Za mu tashi a kisar Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Harama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah madaukakin sarki, bayan mun gama bayani da ya kawo mana akan kisar Annabi Suleiman da Annabi Dawud da ta gabata, yau za mu shiga kisar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Allah yana ba mu labari ne dangane da abin da ya samu wannan annabi na bala'i da ya shafe shi. Shi kuma wannan annabin Allah ya jarabe shi ne da ciwuka da cututtuka masu tarin yawa. Allah ya jarraba Annabi Ayyuba akan dukiyarsa, mutum ne mai arziki ƙwarai da gaske. Sannan Allah ya ba shi 'ya'ya masu tarin yawa. Allah ya jarrabe shi akan arzikinsa, ya jarrabe shi akan dukiyarsa, ya jarrabe shi akan 'ya'yansa gaba ɗaya. An ce yana da dabbobi, yana da kayan noma da dabbobi na noma da 'ya'ya masu tarin yawa, ga gidaje na alfahari, manya-manyan gidaje da Allah ya bashi. Duka Allah ya jarrabe shi a cikinsu sai da suka ƙare gabaki ɗaya, ƙarƙaf suka ƙare. Allah ya bashi da komai. Kaga wannan jarabawa ce akan dukiya. Aka jarrabe shi akan dukiyarsa, aka jarrabe shi akan 'ya'yan, aka jarrabe shi akan arziki, dabbobin noma, gonaki, gidaje, duk wani abu da ka sani na arziki Allah ya bashi, sai da suka kare duka, 'ya'yan suka mutu gaba ɗaya. Duk wani abu da ka sani arziki da Annabi Ayyuba ya mallaka sai da ya kare gaba ɗaya na akhirihi. Bayan an gama masa wannan, sai aka zo kuma aka jarrabe shi akan gangan jikinsa. Sai da ta kai ga ya zama abun tausayi a duniya, ba wanda yake kusa da shi zai iya taimakonsa sai matarsa guda ɗaya. Ya yi ciwo, ya yi cuta ƙwarai da gaske. Kuma Allah mai hikima, a duk cikin annabawan nan, duk cikin annabawan Allah, to baya shi kuma haƙuri. Annabi ne mai haƙuri, dan an ce ma ana buga misali ne da shi akan haƙuri. To shine Allah yake ba da labari. Za mu zo mu karanta kisarsa kaɗan kamar yadda malaman tafsiri suka kawo. Wa Ayyuba iznada rabbahu, da Annabi Ayyub a lokacin da ya kira ubangijinsa.
Ya ce anni masani durru, lallai cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi tausayin masu tausayi. Allah, kai ne mafi jin ƙayin masu jin ƙai. Ka tuna ayyuhar rasulul karim, ya kai wannan annabi, ko ya kai wanda ake yi wa wannan zance da wannan kissa, ka tuna labarin babawan mu abdana Ayyub, lokacin da ya kira ubangijinsa ya kankan da kai zuwa ga Allah, yana ya rabbi inni anni asabani ma asabani min ad-durri wat-ta'ab. Ya Ubangiji, ya Allah, gani dai halin da nake ci, yana zube a ƙasa, ciwo ya kwantar da shi, maza sun kwanta, sai a ɗaga, sai a kwantar, sai a tayar. Ya ce ya Ubangiji, tabbas cuta ta same ni, kuma kai ne mai girma tabaraka wa ta'ala, kai ne mai tausayi, ina fata ya Allah ka ji tausayina. Ka duba yadda annabin Allah yake nuna ƙanƙan da kai da tadarru'i wajen roƙon Allah. Bai iya ma buɗe baki ya ce ciwo ciwo ka warkar da ni ba, kawai cewa kai kafa kowa tausayi, ina cikin halin tausayi, ka tausaya mu. Wasafa khaliqahu tabaraka wa ta'ala bi a'zami sifatir rahmati, ya sifanta mahaliccinsa ta'ala da mafi girman sifofi na rahama. Bai nemi komai ba, kawai cewa ya Allah ga halin da nake ciki, kai gaba kowa tausayi, ka duba yadda nake ciki. Allah ya ce fastajabna lahu. Bayan yayi wannan addu'a yana da siƙa ma'al adabi wal ikhlas, ga ladabi ga ikhlasi, sai Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Istajabna lahu du'a'ahu wa tadarru'ah, addu'ansa da kankan da kansa muka amsa masa. Fakashafna ma bihi min durr, Allah ya ce muka yaye masa abin da yake tattare da shi na cuta. Fa azalna ma nazala bihi min bala'in fi jasadihi. Dur ɗin ana nufin bala'i ne Allah ya dora mai a jikinsa na ciwo. Bala'i da mun ibtila'i, jarrabawa. Allah ya ce muka yaye masa abin da ke tattare da shi na ciwo, muka sanya shi ya zama saliman mu'afa, lafiyayye. Muka ce da shi ya buga ƙasa, ya ɗauki ƙafarsa ya buga. Urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Ɗauki ƙafarka ka buga a ƙasa, ruwa zai ta bulbulowa mai sanyi, ka sha ka wanke jikinka, duk wani ciwo zai kau daga jikinka. Kaji inda magani ya zo, kafarsa kawai ya buga. Urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Ya ɗebi wannan ruwa ya sha, shafa a jikinsa, ya yi wanka, duk abin da ya ainihin same shi a ciwon sai warke. Shine Allah ce wazkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadur anni massani shaytanu bi nusbin wa adab. Allah ya ce da shi urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Yace wa atainahu ahlahu, muka bashi iyalansa. Iyalan duk sun mutu, ai saura matar, 'ya'yan duk sun mutu. Allah ya ce muka dawo masa da su, wa mislahum ma'ahum, muka ninninka masa. Ba mu tozarta shi ba, bayan mun bashi lafiya sai kuma muka sake dawo masa da iyalin da ya rasa ɗin. Muka amsa masa bi fadlina wa karamina, muka kawar masa da almarad alladhi nazala bihi, sannan kuma awwadnahu amman faqadahu min auladi, muka canja masa abin da ya rasa na yaya, sannan kuma muka azurta shi da ninkin ninkin su. Shine wa atainahu ahlahu Wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna, tausayi daga gare mu, jin kai daga gare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kamar da Abdullahi dan Abbas ke cewa, sa'altu Nabiy sallallahu alaihi wasallam, na tambayi Annabi akan wannan aya, wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Yace raddallahu ta'ala imra'atahu ilayhi, Allah ya dawo masa da matarsa, ya dawo masa da ita, ya dawo mata da samartakarta. Da ta tsufa malam, ta gaji, Allah ya mai da ita matashiya. Malam ta yi ta zubo masa 'ya'ya sai da ta haifa masa 'ya'ya 26 maza, 'ya'ya maza 26. Allahu akbar, Allahu akbar. Kenan atainahu fi duniya, mun bashi a wannan duniya, misla ahlihi adadan ma'a ziyadatin mithlu al-akhar, tare da ƙari. Imamu Qatada ya ce duk 'ya'yan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su suka tafi, Allah ya dawo masa da su, aka daɗa ninka masa su. Allah ya rufe zance ya ce rahmatan min indina wa zikra lil abidin. Ajabna du'ahu, mun aika, mun karɓa masa addu'ansa, muka aikata masa abin da ya so na alkhairai. Duka wannan saboda wato masu ɗaukan wa'azi su ɗauka, masu ɗaukan izina su ɗauka. Wa zikra, sannan abun ambato ne ga waninsa cikin masu bauta, al'abidina, zikra li ghairihi min al'abidina kenan. Wani abun tunawa ne. Gashi mu ma yanzu muna tunawa, gashi mu ma yanzu muna karanta kisar, hatta yaktadu bihi fi sabri, har su zo su koyi da shi wajen haƙuri alal bala da kuma dawwama akan shukur da gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa aka ce wa zikra lil abidina, aka ambace su, aka keɓance su da ambato? Saboda su ne aksarun nasi bala'an wa imtihana, masu bautar Allah, masu biyayya ga Allah, masu bin Allah, su suka fi kowa fadawa cikin jarrabawa. Shi yasa manzo Allah ya ce ashaddun nasi bala'an lil anbiya, waɗanda suka fi kowa fada cikin ibtila'i da bala'i su ne annabawan Allah. Annabawan Allah, summa al-amsal fal amsal. Annabi a matsayinsa na annabi, Allah Tabaraka wa ta'ala bai zai gane, bai zai ƙyale shi ba, sai ya jarrabe shi. Wani hadisin manzo Allah ce yubtala rajul ala qadri dinihi, ana ambatan mutum a bisa gwargwadon addininsa. Iya ƙarfin addinin ka, iya jarraba da za a yi maka. Fa in kana fi dinihi salaba zida fi bala'ihi. Idan har a cikin addinin mutum akwai salaba, yana da ƙarfin addini, to sai a ƙara masa ninkin jarrabawa. Iya zurfin tsoron Allahnka, iya bin Allahnka, iya ibadarka, iya jarrabawa da Allah zai ɗora maka. In ya ɗora maka ciwo, sai ya ɗora maka irin na masu imani. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi cewa Allah madaukin sarki idan ya ɗora masa, zo ɗora masa zazzaɓi, yakan ninka masa, sai a ɗora mai zazzaɓin mutum biyu. Sai yake cewa, wani sahabi yake tambaya, sai ce wannan yana nuna cewa kana da lada kala biyu kenan. Sai ce ƙwarai kuwa. Ya ce u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ina yin zazzaɓi kamar yadda mutum biyu daga cikin ku suke yin zazzaɓi, to haka ake ɗora mun zazzaɓin mutum biyu. To kaga wannan ashaddu nasi bala'an al'anbiya kenan, wanda suka fi kowa fada cikin bala'i annabawa. Malaman tafsiri da sauran malamai sun yi bayani dangane da bawan Allah na Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Imam al-Hasan al-Basri ya faɗa cewa haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Annabi Ayyuba dukiya, ya ba wa Annabi Ayyuba ‘ya'ya, amma ya jarrabe shi. Idan kana so ka ji annabin da Allah ya ba shi arziki, Ya jarrabe shi ya halakar da arzikin nan na ɗan adam da kuma arzikin dukiya. To shine Annabi Ayyub ya ce 'ya'yan suka halaka, dukiyar ta halaka. Imam Al-Hassan Al-Basri ya ce yayin da labari ya zo masa cewa dukiyarsa ta halaka, 'ya'yansa sun halaka, kawai sai ya ce alhamdulillahi kasira. Ya yi ta alhamdulillah. Ka duba abin mamaki, Allah ya ɗora masa bala'i fa, amma yana alhamdulillah, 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 saboda ya san Allah. Haka ake so idan Allah ya jarrabe ka, ka yi haƙuri ka gode wa Allah, dan tun da ma ya barka da numfashi bai kashe ka ka mutu ba a take, ashe ya daɗa jinkirta ma ya baka wani abu kenan. To haka ake so in Allah ya jarrabe ka, ka yi haƙuri ka gode masa. Eh, ta hamdala. Wanda Allah ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Abun mamaki ga al'amarin mumini, duk wani al'amari na mumini alheri ne. In asabatu darra sabara fa kana khairan lah. Idan cuta ta samu mumini sai haƙuri, wannan shine fa alheri gare shi. Wa in asabatu sarra, in abun farin ciki da jin daɗi ya same shi, shakara, sai wa Allah godiya, wannan din shine fa alheri gare shi. Annabi ya ce walaysa zalika illa lil mu'min, ba wanda yake da wannan falala sai wanda yake mumini ne. Kenan ko da a bakin kura kake, alhamdulillah. Duk inda ta kai ta dawo, alhamdulillah, ka gode Allah. Ana ba da labari wai cikin gobara-gobara da aka yi ta a cikin kasuwanninmu a wannan ƙasa, wani babban attajiri yana da arziki, yana da dukiya, yana da sto-sto a wurare da yawa. Da ya zo ya ga gobara ta kama masa shago, ta cinye kaza, ta cinye kaza. Yana shigowa ba takalmi a ƙafarsa, yana cewa me aka yi wa Allah haka? Me aka yi mana haka? Me aka masa yau kuma yi mana haka? Ya za a yi mana haka? Me aka masa? La ilaha illallah. Allah yake cewa wai me aka masa, me aka masa ya mana haka? Allah gyara mana hannu. Annabi Ayyuba ya ce Allahumma innahu kana yashghaluni mali wa waladi an ibadatik wal ana qad faragha laka sam'i wa basari wa qalbi wa layli wa nahari. Ya Ubangiji, idan da dukiyata da yayana sun shagaltar da ni, sun hana ni in zo in bi ka yadda ya kamata, to yau sun kare ga baki ɗaya. Ina shaida maka ya Allah, da jina da ganina da zuciyata da darena da ranata ga baki ɗaya na miƙa su gare ka, tun da gaba ɗaya arzikin ya ƙare, dukiyar ta ƙare, 'ya'yan sun ƙare, ba komai. To yau gani na dawo ina bin ka kuma. Ka ji bayan Allah. Shi ibtila'in sai ya fassara shi cewa ai yana ganin kamar Allah yana ga wannan dukiyar tasa ta hana shi ba Allah yadda ya kamata, ko kuma 'ya'yan nasa sun hana shi ba Allah yadda ya kamata. To Allah ya karar da su, ya Ubangiji gashi na dawo gare ka. Wahab yake faɗa a riwayarsa, ya ce bayan wannan kuma sai Allah ya dawo ya jarabe shi to a gangan jikin kuma. Ba an gama yi mai jaraba kan dukiya ba, ba saura gangan jiki ba, to sai aka dawo kuma gangan jikin nashi. An ce ko shedan sai da ya hassada da shi saboda yawan ibadanta sa da yawan yaban da mala'iku suke masa a lokacin ibada ya yi ta wuce yadda kake tsammani. Ya dawo ya riƙe Allah Tabaraka wa ta'ala sama da yadda ya da, hatta mala'ikun Allah yabansa suke. Sai Iblis ya ce, shedan ya ce, ya Ubangiji, da zaka jarabe shi da sai ya rage bautar kuma. In ji shedan. Ka duba ƙiyayya, bai ma bar hatta sauran annabawa ma bai bar su ba.
Allah ya jarrabe shi ya gamu da ciwo wanda za mu yi bayani yadda malamai suke faɗa. Ishtadda bihi bala ghayat shiddati, duk jikinsa ƙuraje suka yi ta fitowa, jiki ya yi ta ruwa har sai da ya zama ba a iya ganinsa. Annabi Ayyub. Akwai maganganun da malamai suna ta magana a kai, suna buƙatar isnadi ingantacce da zai tabbatar da su, wanda wasu suna ganin cewa bai kamata a ce annabin Allah, Allah ya jarabe shi da wannan ba. Masu riwaya suna faɗa wai sai da ta kai ga sai da aka ɗauke shi aka jefar da shi. Wannan ana faɗa ne ina dangaya muku don ilimi ko da za ku ji wasu suna faɗa, amma dai malamai suna ce akwai buƙata a ingantar da riwayar tukunna. Ba wanda ke kusantarsa in ba matarsa ba. An yi saɓani shekara nawa ya zauna cikin wannan bala'i. Abdullahi dan Abbas ya ce shekara 7, sabu hijaj. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin wannan ayar wa ayyuba idh nada rabbahu ɗin nan ya ce zakarallahu ta'ala an ayyuba alayhi salam ma kana asabahu min al-bala'i fi malihi wa waladihi wa jasadihi. Allah yana ambata mana jarrabawa ne da ibtila'in da ya samu annabi Ayyuba akan dukiyarsa da 'ya'yansa da gangan jikinsa. Ibn Kasir ya ce lalle annabi Ayyuba yana da arzikin dabbobi masu tarin yawa, da na noma da na kiwo, tumaki, awaki, bila adadin, shay'un kasir. 'Ya'ya ma ba magana, suna da yawa. Ga gidajen zama, manazilu mardiyya. Duka wannan inji Imam Ibn Kasir, Allah sai da ya jarraba annabi Ayyuba kai, suka kare karkaf, sannan aka dawo kan gangan jikinsa. Ya ce wasu suna faɗa cewa hatta kuturta sai da ta same shi, babu inda ya saura a gangan jikinsa bai taɓu da ciwo ba, in ji Imam Ibn Kasir, in ban da harshensa ba da kuma zuciyarsa. Ko ina da ka sani ciwo ne a jikin annabi Ayyub. Wannan harshen da zuciya Allah ya bar masa ne da su yake zikiri, yake ambatan Allah. Jama'a ku ji jarrabawa, ku ji ibtila'i. Shi yasa ka roki Allah in zai jarrabe ka, ya jarrabe ka da abin da za ka iya yi, ya jarrabe ka da abin da imaninka zai iya ɗauka. Allah kuwa. Wannan harshe, wannan zuciya da shi yake ambatan Allah. Ibn Kasir ya ce ciwon da Allah ya ɗaura annabi Ayyub, hatta abokin zama da yake kusa da shi sai da ya kyamace shi, aka mai da shi wani gefe shi kaɗai a garinsa. Ya ce zaujatuhu ita ce kawai ta saura ta hannu alai, take kula da shi. Wannan yana nuna duk abin da ya je ya dawo ya kamata matarka tana tare da kai. An ce sai da ta shiga cikin talauci ita kanta, abin da za ta ɗauki nauyinsa da abincinsa sai ta je ta yi sana'a ta zo ta ciyar da shi. Wannan mata ta annabi Ayyuba ai ta yi ƙoƙari, ta kyauta ƙwarai kuwa. Ibn Kasir ya ce shi yasa Allah annabi ya ce ashaddu nasi bala'an al-anbiya thumma salihuna thumma al-amsal fal amsal. Yubtala ar-rajul ala qadri dinihi fa in kana fi dinihi salabatun zida fi bala'ihi. Yace kad kana nabiyullahi Ayyub alayhi salam ghayatan fi sabri. Lalle annabin Allah Ayyuba ya kai matuƙa wajen haƙuri. Wa bihi yudrabu al-masalu fi zalika. Lokacin da Allah ya jarrabe shi bai daina yin zikiri ba.
Ya ce ahmaduka rabbi rabbal arbab, na gode maka Ubangiji na wanda ka kyautata mun, alladhi ahsanta ilayya. Ka duba, yana cikin wannan yanayin wai yana ce Allah ya kyautata masa. Allahu akbar. Ya ce ka mun arziki, ka bani yaya, ba abin da ya rage ba kai mun ba a duniya, kuma imani ba inda bai ratsa ba a jikina. Dukiya da yaya da ka bani kuma ka karɓe kayanka, ka bar min zuciya, ka bar min harshe wanda zan yi ta zikiri, ya fi wannan dukiyar, ya fi wannan yayan. Ya ce da abokin gaba na Iblis ya san da wannan ma da sai ya min hasada. Ya ta yaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce duk da haka halin da yake ciki ya gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da ƙarshe Allah ya kawo masa warakan, kamar yadda na gaya mana. Allah ya ce buga ƙasa kafarka da ƙasa, ruwa zai fito maka, ido na ruwa. Urkud bi rijlika hadan hadha baridun muktasalun baridun wa sharab. Allah ya ce kai wanka da wannan ruwa. Da ya zo ya yi wanka da wannan ruwan, duk ciwon da yake jikinsa gabaki ɗaya sai da ya ƙare. Ya yi taku 40, ɗaya, biyu, uku, huɗu, har guda 40. Allah ya ce daɗa buga ɗaya ƙafar taka. Ya daɗa bugawa, sai wani ruwan ya daɗa ɓulɓulowa mai sanyi. Sai Allah ya ce to wannan kuma sha za ka yi ta yi. Wancan ya yi wanka, wannan ya sha. Buga kafan farko, ciwon da ke gangan jikinsa na waje da ya wanka da shi ya warke. Buga kafansa na biyu da aka ce baridun wa sharab, mai sanyi kuma abin sha, ya sha, ciwon da ke cikin cikinsa, gyamban ciki ciki duka ya warke ga baki ɗaya. Wasara ka asahi ma yakunu min rijali wa akmalihim. Ya zama ya fi kowa, ya zama ya fi kowa wato lafiya, ya fi kowa kamala. Sannan Allah ya ce da shi wa khudh bi yadika dighzan fadrib bihi wala tahnas. Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abd innahu awwab. Dauki dighzan, wa khudh bi yadika dighzan. Idan an ce dighzan a larabci, duk wani tarin ganye ko itace da za ka riƙe a hannu wanda zai cika maka hannu, ko ciyawa ko itace ko ganye da za ka runguma ka riƙe a hannunka, ka riƙe shi, ka damƙe shi, shine ake ce da shi dighsan. Ka buga shi a jikin matarka, shine fadrib bihi wala tahnas. Me yasa aka ce ya buga shi a jikin matarsa? Malaman tafsiri suke faɗa, wata rana ne ya yi rantsuwa ne, matarsa zo masa da abinci sama da abin da ta kasance tana zuwa masa da shi. Ta zo da abinci da yawa wanda ba haka ya saba gani ba. Sai ya ce da ita, lalle wannan mata kina da ha'inci, kina mun barna abinci, kin dafo abinci mai yawa. Da ya zo nan ƙasar da zai ga halin mata ƙwarai kuwa. Ai ƙwarai da gaske, duk da ka mu da furfura muna duk su suke gigita mu wallahi. Ƙwarai kuwa, nema ka ɗebo su bunkar, ka ɗebo su zubar, ka ɗebo su wulakantar. A shana in babu sai an gaya maka bakar magana. A shana abinda suka sani a kawo kawai. Alhali ashe matan nan Bari'a, ba almubazzarancin ta yi ba, sai ya yi rantsuwa. Haka dai suka kawo. Ƙur'ani dai ya ce wa fadrib bihi wala ta'nas inna wajadnahu sabiran. Mun same shi mutum ne mai haƙuri, shi Annabi Ayyuba. To ana so mu zama masu haƙuri, masu kaiwa zuciya nesa. To Allah madaukin sarki ya kawo mana wannan kissa ne, in ji malaman tafsiri, saboda a nuna mana cewa duk inda mutum ya kai da matsayi da ɗaukaka, Allah zai iya jarrabarsa. Bari mu koma cikin hadisi, abinda manzon Allah ya bamu labari akan Annabi Ayyub. Annabi ya ce, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito riwayar Abu Huraira, bainama Ayyub yaktasilu uryanan. Annabi Ayyub nan da muke magana, wata rana yana wanka ya yi tsirara. Kawai sai Allah ya masa ruwan fara na zinari, fari na zinari fa, fari na zinari suka ta zubowa a kan shi. Da ya zo ya ta ɗiba, ya ta ɗiban farin na, yana zubawa a rigarsa, yana zubawa a rigarsa, yana zubawa a rigarsa. Sai ubangijinsa ya kira shi ya ce, ya Ayyub, ya kai Ayyub, in ji Allah, alam akun agnaituka amma tara? Yanzu ashe ban wadatar da kai ba daga wannan abun da kake gani, fari na zinari da kake tattarawa kake ɗiba, ban wadatar da kai ba? Kala bala ya rab, ya ce ai ƙwarai ka wadatar da ni ya Ubangiji, sai dai kuma walakin la ghina li an barakatika. Yawwa, ka wadatar da ni, amma ni fa ban insa in ce na wadatu da albarkar ka ba, in ga albarkar ka ba zan ɗiba ba, bai zai yiwu ba. To kaga wannan yake nuna dan adam duk lokacin da Allah ya bashi son yake a ƙara masa. Yasa Annabi ya ce ciki baya cika, baki ma baya cika. Arziki Allah ya ba wa annabin nan arziki fiye da yadda kake tsammani. An kawo mana wannan kisan dan a nuna mana ɗabi'a irin ta ɗan adam. To ya zo fa yana wanka, rigar da zai saka ɗin a ciki ya talo da kayan arzikin. To yanzu ya zo ɗiba, da me zai wannan? Da me zai rufe jikin nasa? Shi ne Allah ce yanzu kai Ayyuba ban wadatar da kai daga wannan ba? Ya ce ya Ubangiji haka ne, amma ni fa ba ni wadatuwa in ce wai da albarkar ka, in ga albarkar ka in ce wai ba zan ɗiba ba. Ko me ka bani zan ɗiba albarka. To Allah ka ba mu albarka. Allah ka ƙaro mana, ka daɗa ƙaro mana, ka kuma daɗa ƙaro mana, ka daɗa kuma ƙaro mana, ka kuma daɗa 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 ƙaro mana. Mu yi tawassuli da wannan addu'a ta Annabi, walakin sai dai ni ba ni da wadatuwa dangane da albarka ka ya Ubangiji, idan ka bani ina so. Allah ka ba mu mota maka. A wani riwayar daga Mus'ab ibn Sa'ad, daga baban shi, ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai waɗanne mutane ne suka fi tsananin ibtila'i, fadawa cikin jarabawa ne? Kawai sai manzo Allah ya ce mai annabawa. Ka duba wani ikon Allah ba, su da suka fi kusanci da Allah su Allah ya fi jarraba. Wannan yana nuna wani abu cewa duk yadda kake bin Allah kuma Allah zai iya jarraban ka wata rana. Ka bi Allah ya jarrabe ka da rashi, ka bi Allah ya jarrabe ka da ciwo, ka bi Allah ya jarrabe ka da talauci, ka bi Allah ka zo a kore ka a gidan haya. Ga sallar kiyamul laili amma a kore ka a gidan haya. Wallahi ga ibada, ga karatun Alkur'ani, ga salatin Annabi, ga kaza, amma sai ka zo kasuwa abu kaɗan ya fi ƙarfin ka, ba yadda za ka yi. Ibtila. Kuma musamman mutum yana da ƙarfin addini, To in jarrabawa ta zo, mai ƙarfi take zuwa masa. Yubtala rajul ala qadri dinihi. Kun fahimci wannan? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wannan kisa ne lina atabir, dan mu ɗauki izina. Wannan kisar Annabi Ayyub kenan, wanda akwai bayanin kisar tasa sosai yalwatacciya a cikin Suratu Sad. In mun zo insha Allah za mu faɗaɗa bayani sama da wannan insha Allah ta'ala. Yanzu kuma surar za ta ci gaba da yi mana bayani, za ta tsallaka ta shiga kisar wani annabi, Annabi Ismail da Annabi Idris da Zulkifli, shi ma kuma a taƙaice. Mai Allah ya ce, malam?
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Allah madaukin sarki ya ce a cikin kissar da za mu daɗa kawo muku kuma, wa Isma'ila, ga kuma Isma'il, wa Idris, ga Idris, wa Kifl, da kuma Kifl, kullum minas sabirina. Allah ce kowane ɗaya daga cikinsu yana cikin masu haƙuri. Nan kuma su ake azaburar da mu da yin haƙuri a rayuwa. An zagi manzon Allah, ya yi haƙuri. An ce shi mahaukaci ne, ya yi haƙuri. Ya yi haƙuri akan maraici, ya yi haƙuri akan rashin uba, ya yi haƙuri akan rashin mahaifi, ya yi haƙuri akan rashin abin duniya, ya yi haƙuri akan rashin sutura, ya yi haƙuri akan rashin abinci, ya yi haƙuri akan makoci, ya yi haƙuri akan abokanan gaba, ya yi haƙuri akan kunshin rayuwa, ya yi haƙuri akan zafi, ya yi haƙuri akan sanyi, ya yi haƙuri da abokanan zama. Har nasa na kusa da shi ɗin sai da ya haƙuri da su. Ya yi haƙuri da matansa, ya yi haƙuri da 'ya'yansa. Ba wani abu da za ka taɓa a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam face sai da ya haƙuri a kai. To ana so mu zama masu haƙuri. Ismail shine babban ɗan Annabi Ibrahim. Huwa al-ibn al-akbar li Ibrahim alayhi salam. Shine malamai suke cewa shine kuma azzabihu da Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Shine yayi ƙoƙarin yanka shi. Yayi mafarki, Allah ya nuna masa gashi yana yanka ɗansa. Ina so nuna muku fuskar da Allah ya ce shi mai haƙuri ɗin ne. Annabi Ibrahim ya kira ɗansa Ismail, ya ce: "Ya bunayya, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara." Shiga wurin. Ya bunai, kiransa ya a girmame, ya kai ɗana, ni fa na gani a cikin bacci, Allah ya nuna mun gani na ɗauki wuka ina danna maka zan yanka ka ko ina yanka ka, amma dai fanzur ma za ta ra. Menene farkon kisan ne wai? Mu je.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك، إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
To.
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Kaga a nan gurin Allah madaukin sarki ya mana bayani ne cikin ruwan sanyi, ya kira ɗan Ya ce, ɗana, na gani, ka san mafarkin annabawa gaskiya ne, ni ba gani nan zan yanka ka kawai. Wallahi sai ɗan ya bashi amsa, ya ce, ya abaci, ya babana, if'al ma Umar, kawai ka aikata abin da aka umarce ka. Satajiduni insha Allah min sabirina. Ko yace da sannu insha Allah za ka same ni cikin masu haƙuri. Kaga anan Allah ya ce kullun min sabiri. Na yi haƙuri da ko ka yanka. Kai yanzu duk ladabin da kake wa babanka, wata ran babanka ya ritsa ka a wani lungu ya ce zan danna maka wuka, ai ko kai ko shi ne, ina jin ba sa ba ko kawa za ku yi gaya maka da gaske ka ƙara gaba ka ce wallahi na bar gidan. Wuka wuka ya ce zai yanka masa, yanka shi. Ya ce yanka kawai, za ka same ni cikin masu haƙuri. Tab, lalle wannan minas sabirina, tabbas yana cikin masu haƙurin nan. Allah ka raba mu da yanka. Mu je malam.
فلما أسلما وتله للجبين.
Tofa.
وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allahu akbar. Falamma aslama, Allah ya ce yayin da duka suka miƙa wuya, haka Islam kenan, miƙa wuya, da baban da ɗan gaba ɗaya suka miƙa wuya. Ya hamɓaro shi, ya bugo goshinsa, ya danna shi a ƙasa, zai sa masa wuƙa. Shi ga wuƙa hannu ɗaya kwanta yana jiran a yanka shi. Wana dainahu an ya Ibrahim, Allah ce sai muka kira shi muka ce ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, haƙiƙa ka gaskata mafarkin da kai, lalle kai kan muna ganin ka cikin masu kyautatawa ne. Tabbas ka kyautata. Allah ya gaya maka a mafarki, ka bi umarnin Allah, ka gaya wa ɗanka, shi ma ya bi umarnin Allah. Me ya ce?
إن هذا لهو البلاء المبين.
Lalle wannan babbar jarrabawa ce mabayyaniya.
وفديناه بذبح عظيم.
Na'am.
وتركنا عليه في الآخرين.
Salam.
سلام على إبراهيم.
Allahu akbar.
كذلك نجزي المحسنين.
Na'am.
إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Kaji bayan yayi wannan, Allah Ubangiji ya ce ka lalle wannan ita ce jarrabawa, babbar jarrabawa. Allah iya beshi akan wannan haƙuri da yayi da cin wannan jarrabawa da yayi. Ya ce kuma kamar haka muke sa kai ga masu kyautatawa. Bayan yayi wannan abun, Allah ya kubutar da wancan ɗin. Ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi, shi wannan ɗan da za a yanka, sai aka ɗauko rago a gidan aljanna, sai aka ce gashi ka yanka a maimakon ɗan. Shine wa fadainahu bi dhibhin azim. Daga nan Allah ya taimaka, da dillayya da kai za a yanka watakila. Allah sai kawo rago, shikenan sai zama sunna ake ta yanka rago. Amin. Allah kare mu gaba ɗaya daga yanka. Allah da hikima irinsa irin tasa sai ya ce sai kuma muka yi masa bushara da annabi Ishaqa nabiyyan min salihina. Kaga wannan yana nuna cewa Isma'ila shi ya fara zuwa kafin Ishaqa. Bayan an gama wancan labarin kuma sai Allah ya masa bishara kafin ma haife shi, aka ce za a baka wani annabin kuma. Wancan Ismail annabi, ga wani Ishaqa shi ma nabiyan ne, shi kuma minas salihin, cikin salihan bayi. Akwai wani abu ya kare? Ya kare. To shikenan, kun ji Ismail ko? To wannan shine Ismail Ɗan gidan Ibrahim. Sai Idris. Idris ɗaya ne daga cikin annabawa, daga cikin annabawan Allah. Shi kuma Annabi Idris kakan Annabi Nuhu ne. Tsoho ne, dattijo ne, da daɗe, jaddu Nuh. An ce an haifi Annabi Idris a rayuwar Annabi Adam yana raye aka haifi Annabi Idris. A gayi da daɗe ne ai. Amma ya zama annabi ne bayan Annabi Adam ya rasu. Bayan Annabi Adam ya yi wafati, sai aka sa Annabi Idris ya zama annabi. To shine ya zama kakan Annabi Nuh, kakan Annabi Nuh. To shine Allah ce wa Idris. Za ka iya tuno can mazkur fil kitabi Idris cikin Maryam ko? Je ka dubo wurin. An haifo shi, ko in ce an haife shi a lokacin, kamar yadda ne bayani, a lokacin rayuwar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shi kuma bari mu ji mai kaɗan ne, ba da yawa, mu ɗan ji mai Allah ya ce a kansa. Na'am.
واذكر في الكتاب إدريس.
Allahu akbar.
إنه كان صديقا نبيا.
Ɗaya anan. Shi kuma wannan Idris ɗin, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tunar da mutane ko ka tuna abin da Allah ya faɗa cikin kisa Annabi Idris. Innahu kana siddiqan nabiyya. Annabi Idris annabi ne mai yawan gaskiya. Ka duba wancan an yabe shi da haƙuri, wancan an ce cikin salihai yake, wancan an ce yana mai biyayya ne ga iyaye, wannan kuma mutum ne mai gaskiya. To babu wani annabi cikin annabawa face akwai abin da Allah ya yabe shi da shi. Mutum ne mai gaskiya, siddiqan nabiyya. Me Allah ya ce?
ورفعناه مكانا عليا.
Mun ɗaukaka shi.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا.
Na'am.
وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya. Mun ɗaukaka matsayinsa, matsayi maɗaukaki muka bashi, shi Annabi Idris kenan. Sannan kuma sai ya kawo yaban sauran annabawa ga baki ɗaya. An'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina. Cikin annabawa da siddiƙai da shahidai Allah ya ɗauka darajarsu. To sai kuma Zulkifl. Wa Zulkifl shine ba shi ce Zulkiflu. Zulkifl, Imam al-Alusi, Allah masa rahama, a cikin tafsirinsa ya yi bayani cewa tun da Allah ya kawo wannan mutumin a layin annabawa, to lalle yana nuna shi ma annabi ne. Ina fata ana fahimta. Saboda shi wannan Zulkifl an samu matsala, akwai waɗanda suna ganin ba annabi ba ne. Sai shi Imam al-Alusi ya ce, a yau ai tun da Allah ya jero su, ya jero shi a cikin annabawa, ya ce kullum minas sabirina, sannan ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas salihina, mun shigar da su a cikin rahamar mu da jin kai mu, lalle waɗannan bayan Allah cikin salihai suke. Kai, ai wannan yana nuna kawai yana cikin annabawa ne. Shi ma Zulkiflu annabi ne, in ji Imam al-Alusi. Wannan kuma shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai suka tafi. To me sunansa? Wasu sun ce sunansa Bishr. To waye babansa? Aka ce Annabi Ayyuba ne babansa, Bishir ibn Ayyub. Zulkifl ɗin nan dan gidan Ayyuba ne. Allah ya turo shi, shi kuma bayan babansa, bayan Annabi Ayyuba ya yi zamaninsa, Sai kuma aka turo Zulkiflu, shi kuma shi ma ya gaji ubansa. A ina ya rayu? A Sham ya rayu. A Sham ya rayu. Wasu suka ce Zulkifl ɗin nan fa shine Ilyasin da Allah faɗa. Ilyasin, Ilyasin Ibnu Yasin kenan. Ilyasin ɗan gidan Yasin. Shi kuma wannan a nasaba dangantakarsa tana tikewa ne zuwa ga Annabi Haruna, jika Annabi Haruna ne kenan. Annabi Haruna annabin Musa. Wannan wani kauli ne cikin maganganun malamai. Wasu suka ce kai, Zulkiflin nan fa kinaya ce ta Annabi Zakariya, baban Annabi Yahaya. Zulkiflin nan Annabi Zakariya ne, shine aka ce Zulkifl. Wato dai ana so in ma an ce annabin ne dai, to sunan wani ne dai aka kawo aka sakaya. To aka ce to idan har Annabi Zakariya ne Zulkifl, to me alaƙar ce masa Zulkifl? Aka ce ai daga kafala ne ai, saboda ya kula da Nana Maryam. Suka ce li kafalatihi li Maryam alayhi salam, saboda ya kula da Nana Maryam sai aka ce da shi Zulkifl. To kenan a wannan kaulin in mun ji an ce Zulkifl ana nufin Zakariya ne. Shi yasa wasu zaka ji sun ce Zakariya sai su ce Zulkiflu, ma'ana saboda ya yi kafala, ya kula da Nana Maryam. Mun karanta da ku a cikin kisan Nana Maryam lokacin da aka kawo a cikin Suratu Maryam. Wasu suka ce kai, Zulkiflin nan wani bawan Allah ne kawai cikin bayin Allah salihai, Allah ya girmama shi ya dan jona shi a cikin annabawa kawai, innahu kana abdan salihan kawai. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabo waɗannan annabawa. Ni dai ra'ayin wannan Imam al-Alusi ɗin ya burge ni ƙwarai da gaske, inda Allah ya jeho shi a cikin nan gurin, in Allah ya sa da annabi ne. To suna da yawa ne annabawan. Shi kansa manzo Allah, Allah ya ce masa akwai waɗanda baka san su ba. Eh, akwai waɗanda baka san su ba. Allah ya ce kullum minas sabirina, kowane ɗaya daga cikin su yana cikin bayanmu masu yin haƙuri, waɗanda suke masu juriya. Mun shigar da su cikin rahamar mu da falalar mu da kyautatawar mu. Innahum minas salihin, salihan bayi ne, li hamli risalatina, wajen ɗaukar saƙonmu, wa tablighiha ila aqwamihim bi sidqin wa sabrin wa amana, da isar da wannan saƙo zuwa ga mutanensu da gaskiya da haƙuri da amana. To sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana kissar Zannuni. Zannuni kaga shi ma nan Annabi Yunusa ne, sai amma aka ce waye? Zannun. To wannan kissar gaskiya tana da tsawo kuma tana da bayanai masu tsawo. Ga waɗannan masu wannan ƙarafunan da ke gabana suna ta nuna mun lokaci yayi, so zan dakata insha Allah. Wannan mu tashi akan kissar Annabi Yunus sati mai zuwa, kamar yau yadda muka yi kissar Annabi Ayyuba da Isma'ila da Idris da Zulkifl. Abinda muka faɗa daidai, Allah kai mana arziki kamar bulada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.